Za mu tsallaka ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain, mu shiga Faransa, mu je Paris. Masu champion biyu a jere suna fatan doke Real Madrid, su ma su ci na uku a jere. Abinda magoya bayan Faransa suka yi ta ɗaga tutoci kenan, sun ci biyu saura uku, suna ta ɗaga abun madara cewar Madrid ta ci uku, to su ma za su kafa wannan record ɗin. Shin wai da gaske Faransa, Paris Saint-Germain za su iya lashe wannan kofin na uku a jere?
A gaskiya ina gano musu nasara su iya cin na ukun nan a jere, duba da sun sai ɗan wasa Ferran Torres. In dai suka je final, ina sa ran zai ƙara maimaita abin da ya yi a World Cup. Na rasa me yasa Barcelona suka bar ɗan wasan su Ferran Torres ya tafi haka. Ka gani da ya ci kofin nan, 'yan Spain, 'yan ƙasar Spain sun nuna masa soyayya. In ka duba ga a season 2 ya ci bal 40 tare da assist. To in ka duba ka gani, ɗan wasan nan ba ɗan wasa bane wanda baya ƙoƙari, amma ya nuna cewa yana zubar da bal, yana kaza, yana, amma fa amfanin shi ya fi yawa. Kar su manta shi fa ba Ronaldo bane, ba kuma Messi bane, ba Mbappe ba, ba Haaland ba. To su ne aka san su gurin cin ƙwalaƙwalai. Shi an san shi ne wurin ƙoƙarin kar ya bar baya taimaki, kuma in ya samu damar da ya samu a daidai ƙarfinsa yake saka. Ni gaskiya ban goyi bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona su saki ɗan wasan nan Ferran Torres ba. Kuma yanzu zuwansa PSG, yadda PSG suke da wani abu na rotation, wasu su buga Ligue 1, wasu su buga Champions League, sai kaga Allah ya taimake shi ya samu ya lashe wannan gasar ta Champions League.
In kana tunanin cewar PSG za su iya lashe kofi na uku kenan?
Gaskiya dai za su iya lashewa, saboda duba da yanayin league ɗinsu, babu competition kusa da su. Saboda ina ga a league ɗinsu babu club ɗin da ya taɓa saka kuɗi ya sai ɗan bal ma na miliyan 80 a wannan zamanin namu. To ka gani su kuma sun saka miliyan 200 sun siyo ɗan bal. Iya wannan kuɗin sai ka ga ya sai maka club luka, sai ka ga kowane club in ka ɗauko shi da darajar 'yan wasan su ba su kai miliyan 200 da wani abu ba wasu na League One ɗin. To shi ne.
Yanzu dai kana nufin Arsenal, Liverpool.
Wasanni ya wuce.
Yanzu dai kana nufin cewar PSG za su buge Arsenal.
Za su ƙara bige su ko kuma za su bige su? Wannan tambayar ban.
Ina zuwa, abin da nake nufi shi ne PSG za su sake cinye Arsenal kenan. Za su buge Arsenal a gurin cin kofin Champions League. Haka ne?
Eh, gaskiya duba da Arsenal akwai.